Sunana Hafsatu Sha'aibu.
Wane gari?
Wasu ne inda aka haifa? Gwarzo, amma nan nake dai.
Ina kike zaune yanzu?
Nan dai.
Wace unguwa?
Sabon Gari.
Sabon Gari.
Eh.
Da waye da waye suke kawo muku ajiyar bindiga?
Da wanda tsoho yake kawowa. Ko farkon magana zan fara maka?
Kawai wanda
Yawa, to wanda tsoho ke kawowa. Da mai raƙumi. Da Audu. Da Bello yake ko? Eh. Sai kuma Umaru. Umaru tare suke zuwa wajen mai raƙumi, suna ɗebo, suna anso raƙumi da shanu a Falgoran Daji. Sai shi kuma Audu ya koma nan wajen Ƙaraye. To su kuma da aka kore su da 'yan nan wajen yamman nan ne. To da aka kore su sai yake tadda su can. To ran da in kafin a kore su, in sun zo da kayan su sai ya kawo ɗaki, sai ya aje, ya ce min kaya ne na sirri ka in taɓa su. To ran nan dai ikon Allah sai zai tafi da su, sai ta warware. Da ta warware sai na ce mishi, "Tsoho, yau ai bindigu ne wannan." Sai ya ce min bari in je in dawo. Sai na ce to. Da ya dawo sai ya ce min wallahi duk wanda na gaya ma ya taɓa kawo bindigu nan gidan, wallahi sai ya sa hilanin nan sun kashe. Sai na ce ba zan faɗi ba. Sai ya ce in yi rantsuwa idan har na faɗi a bakin raina. Na ɗauki Ƙur'ani da yake ina da shi ƙarami, na yo alwala, na ɗauka na runguma, na rantse, na ce idan har na faɗa Allah zai ci, Ƙur'ani ya ci ni, bala'i, fatara, jaza'i, tsautsai duk ya faɗa mun, ba zan faɗa ba. Ya ce min to shi kenan. To dama ka san shi tsoho maye ne, koro shi aka yi. Da aka koro shi, to lokacin da ya dawo nan sai matar shi ta haihu. Da ta haihu sai yarinyar ta rasu. Da ta rasu sai aka je aka rihe ta. Da aka rihe ta, da dare yayi sai shi wannan mai raƙumi sai ya zo. Wannan ɗan Hilani kenan. Sai ya zo, da ya zo sai suka je suka tono wannan yarinya a cikin kwali, irin kwalin biskit, sai suka sawo shi. Da suka sawo ta, sai ya kawo ta, sai ya aje ta cikin ɗaki na. Sai na ce menene? Sai ya ce min ajiya ce kar in taɓa. Ni kuma da ya fita, har ga Allah wannan na ci amana, na janyo shi na warware, he na gani, sai na maye he na rufe. Ban ƙare mai magana ba. Da sahiya da asuba da ta yi, ya zo ya ɗauki abin shi ya tafi da shi, ce za su je su ɗauko shanu. To da ya tafi, in ya je ɗaukar shanun nan baya dawowa sai misalin ƙarfe 12, sai kaga sun dawo da shanu ko yankakku ko masu rai. Idan ya dawo da shanun nan yankakku ko masu rai, to ko yankakkun ya dawo da su sai ya yanka a gidan shi. Idan ya yanka sai ya heɗe su cikin daren, sai ya ƙunshe fatar da kan da ƙafar, sai ya je ya ba ma Audu ya saya. Idan ya ba ma Audu ya saya, sai ya haɗa kuɗin ya kawo shi. To haka suke yi. Sai kuma da suka zo da shi da ɗayan ɗan Hilanin, wannan ban san sunan shi ba, wani ne dai haka baki mara ƙiba. Suka zo da shi da wani magani. Har ga Allah, kaga kun tambaye ni, na yi daka a makabarta, na ce muku. To har ga Allah sun zo da wannan magani, sai ya ce in je makabarta, bakin makabarta da yake in yanzu kuka ce in nuna muku gidan da ya kama mana, ga gidan ga makabarta. Sai ya ce in je in ɗauki turmina in je gurin makabarta in yi musu daka. Sai na ce na menene? He ce magani ne na dabbobi za su haɗa, za su riƙa ba su saboda su yi ƙiba. He na ce to, na ɗauki turmin gab da magariba na je na yo musu wannan daka, na kwaso na kawo musu. Suka tafi da shi da wannan ɗan Hilani. Bai dawo ba sai wajen misalin ƙarfe 12. Ya dawo ya buga gidana ya buɗe, ya ce min hiɗa zai yi, shanu ya dawo da su. Na ce to shi kenan, da yake in ya dawo da shanun shi ko masu rai ko marasa rai ko raƙuma ne yankakku, ba a gidana yake heɗe su, a can yake heɗe su. Kuma duk abin da zai min idan ya zo da shi sai ya ce in na faɗa na san dai yanda 'yan Hilani ke yi. Kuma na yi rantsuwa har in na faɗi wani abu sai Ƙur'ani ya ci.
Sau nawa kika taɓa zuwa daba?
Ban taɓa zuwa daba ba.
Sai ina?
Na?
Sai ina?
A'a, ban taɓa zuwa daba.
Ban taɓa zuwa ba?
Wallahi bai taɓa kai ni ba. Ko rigarsu bai taɓa kai ni ba gidana.
Sai dai nan ya kawo miki su gida?
Sai dai ya kawo su nan gidana. Kuma har gidan shi suna zuwa. Ko bai nan kuma idan ya sun zo za su bar sallaman a ce wane ya zo, maza maza ya je da daddare ya ɗauko shanu.
Kuma shi ma ƙanan shi Musa da aka kashe, shi ma duk tattare suke zuwa suna ɗaukowa. To shi da aka kashe shi yanzu shi ne ɗan shi.
Yanzu saura shi kaɗai kenan.
Sai shi kaɗai, he Najib ƙanan shi. Yawa da kuka ce na yi belin ɓarawo, na ce muku a'a. To ƙanan shi suka yi sata, ai ɗan ɗan shi ne ya sata. Da ɗan ɗan shi ya sato wasu tumaki manya guda biyu, sai ya ce mun in je wajen mai gari don Allah a kashe maganan nan, ko nawa ne zai bayar.